أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات والأرض وما بينهما، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا وشفيئنا وقدوتنا قرة أعيننا محمد الأمين مصطفى محمود، نبي الله، رسول الله، خاتم النبيين، إمام المرسلين، أفضل الخلق وخير البرية، مصطفى حبيبي، مصطفى نبي، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين، رجال الخير وأئمة الإسلام وخلفاء الراشدين من المهاجرين والأنصار، وعلى أزواجه طيبات المطهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فيا أيها المستمعون الأعزاء، فيا أمة الإسلام، فيا أمة المرحوم، فيا أيها الصائمون، فيا أيها القائمون، فيا أيها المصدقون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kun sha kirari, kun sha kawa da sunayen da ya dace da mu. Ubangiji Allah ya mana muwafaka. Yau ma Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka ya sake kewayawa da mu a wannan gagarumin aikinmu a wannan filinmu mai albarka, Hasken Ramadan, a shirinmu na 20 daidai bi mashiyatillahi subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi lakal hamdu wa lakal shukur kama tuhibbu wa tarda. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rabbi lakal hamdu wa lakal shukur ala ma an'amtana wa razaqtana wa ataitana min kulli sihatin wa salam. Allahumma waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Allahumma jazana bi jaza'il khair. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, muna nuna begenmu, muna nuna kasancewanmu. Allah ka yarda da wayannan ayyukan da muka yi. ‘Yan uwa musulmi, yau muna cikin shirinmu na 20 daidai, topic namu mai suna Ahwalul Muslimin ba'da Ramadan. Ahwalul Muslimin ba'da Ramadan. Wannan shine sunan shirin namu. To ai da Larabci ka faɗa. Yaya halayen musulmai bayan watan Ramadana? This is our topic today. Topic number 20, insha Allah. Darasin nan mai gwami ne, darasin nan mai faɗi ne, very expanded topic. Don menene muka ci ahwal jama'atul musulmi? Da yawan mu muna yaudaran kanmu, da yawan mu muna wasa da lokacinmu, da yawan mu muna jahiltan musulunci da addinin musulunci, da yawan mu muna jahiltar rayuwar duniya. Don menene? Yanzu wani daga ranar an ce an yi sallar nan, duk aikin alheri cut off, ya ƙare a hannunsa. Ba sadaka, ba kyauta, ganinsa ma sai ya yi wuya, sai ya ƙauracewa masallaci, sai ya ƙauracewa aikin alheri. In kai magance azumi ya wuce ai. To a addinin musulunci ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi yasa muke so mu yi comparing, mu yi mukarana, mu jeranta halayenmu cikin Ramadana da wajen Ramadana. Kaifa kana halul muslimin fi Ramadan wa ba'da Ramadan? Kaifa kana? Farko kafin mu ce komi, awwalan qabla kulli shay'in, qala al-fuqaha'u, qala al-ulama'u al-mutaqaddimin, wa li amali al-mar'i mizanun. Wa li amali al-mar'i, aikin mutum musulmi akwai sifili mita, akwai mileji wanda ana auna aikin kaɗin. Wani irin awo? Aikinka da kai a Ramadan ɗin ya samu shiga ko bai shiga ba, alaman tana nunawa a milejinka bayan Ramadana.
Ka je kai aikin haji ka dawo, kafin ka ji aikin haji yaya kake, bayan aikin hajjinka yaya kake? Akwai alamomi da suke nunawa inda ulama, in ɗabi'anka ya canju, halayenka suka canju na suka zama na ƙwarai bayan Ramadana, ka zama mutumin kirki, wannan alama ce ta dullu ala annal amalaka bi rahmatillahi muqbil, Allah ya karɓe su. In Ramadan ya wuce, kawai kifi ya koma rijiya, bata canza zani ba, to iya abubuwan da kai a Ramadan din ba samu shiga ba. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Saboda ka yan uwa musulmi, kaga wannan sarkakiyan shi ne muke so mu yi magana yau. In an ce yau an yi sallan idi, ka bi masallatan gari ka duba, masallatai suna ramewa, mutane ma suna ramewa, anguwa yana talaucewa, gari yana koma fatara. Me yasa? An yi abin kirkicin Ramadan, yanzu kuma ba za a yi ba. To ƙauracewa Allah aka yi? Fushi aka yi wa Allah? A wasika ka samu min indillahi a rubuce cewa kai ɗan aljanna ne nan gaba, ko kai mai kyau ko kar kai mara kyau, kai ɗan aljanna ne. An yi 'yan aljanna a nan duniya, asharar mubashirina bil jannati, amma ba su daina aikin alheri ba, ƙarawa suka yi har mutuwansu. Ke da don ka azumci Ramadan ɗaya, yanzu ba sadaka, ba kyauta, ba ciyarwa, ba hidiman masallaci, halartar jami'a ma da kyar. Kaifa kana halul muslimin ba'da Ramadan? Yaya halayen musulmai bayan watan Ramadana? Wannan shine darasin namu. Ka duba abin da faɗa nan, ban kama sunanka ba, amma kai kamar zaka ji kamar da kai ake. Wallahi wani jami'in sallah ma ya yanke kenan, sai kuma baɗi. Da kuma kana gani ana kokowa da shi wajen sahu, sallan asham shine, tahajjudi shine, kiyamul laili shine, iftar shine, waye shine, yanzu kuma shan. A'a, me ya faru? Ramadan ya wuce. A'a, jama'atul muslimin, anna rabbar ramadana huwa rabbar Shawwal, huwa rabbar zulqid, huwa rabbul zulhijja, huwa rabbu sha'ban war Rajab, huwa rabbu kulli shay'in wa maliku kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kar ka manta ubangijin Sha'aban ɗin nan fa shine ubangijin sauran watanni. To baba gana kyare ku, matsalar ku kenan malaman nan kuma wallahi you are very controversial. No, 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 we are not the controversial. Subhanallah, me muka yi na controversial? Dan an zaburar da kai kai aikin alheri cikin Ramadana laifi ne? To in kuma Ramadan ya wuce ka zauna, ka zauna. Yanzu Allah da yake ciyar da kai cikin Ramadana ya daina ciyar da kai ne? Allah da yake baka fresh oxygen cikin Ramadana free, yanzu an yanke maka numfashinka ne? Allah da ya baka kafa da hannu kana dafawa, kana takawa, kana tafiya, hannayenka sun daina aiki ne? Ƙafafuwanka sun daina aiki ne? Idanunka da garam kana gani a Ramadan har ya wuce, yanzu an rufe idanun naka ne? Ya jama'atal musulmi, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai ɗauki lokaci ƙanƙani saboda ka bauta masa ba. Minal balaga affa fairam, daga balaganka har zuwa mutuwanka. Minal mahadi ilal ahad, aw minal mahadi ilal lahad, ka san Allah, ka bauta wa Allah. Saboda haka Allah ya ce ban halicci mutum da aljanu ba, ko kuma ban halicci aljanu da mutane ba. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Ma uridu minkum min rizqin. Allah bai nemi abinci a gurinmu ba, bai nemi dukiya a gurinmu ba, bai nemi komi a gurinmu ba. Huwa razzaqu zu quwwatil matin. Shi ya halicce mu, shi ya ɗauki ɗawainiyan ciyar da mu, shayar da mu da rayuwar mu kwacankon. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu wa ya'lamu. Allah nan ya ce ban halicci komi Mai rarrafe a bayan ƙasa ba illa face ciyarwansa, arzikinsa, tufatarwansa, rayuwarsa na ɗauka ma kaina, na wajabtawa kaina. Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi, alallahi rizquha. Ina iya tunawa wata rana cikin bincike-bincikenmu na almajirai, sai na riske wani batu mai ban sha'awa, wanda wannan darasi, wannan kisa zan bujuro da shi ne saboda marowatan cikinmu wanda Ramadan ya wuce za su daina aikin alheri. Kar ka yi kuskuren wannan aiki. Baka san aikinka na Ramadan ɗin an karɓa ko ba a karɓa ba. Baka san wannan yanzu aikin da kake shi da cikon shiga aljannan ka ba. Kar ka daina aikin alkhairi, sai dai kawai na Ramadan ɗin ne ba zai kai na ba Ramadan ba, amma kar ka daina. Kar ka daina fa. Ciyarwa na Allah ne. Sai kawai ga wani bawan Allah yana zaune a bakin wani babban kogi. Cikin bincike sai na je na same shi. Ya ce ina zaune a bakin tafkin nan babba, sai ga wani tururuwa ta turo da nauyin kayan abinci, tsaba ta turo ta kawo bakin ruwa, sai ta tsaya. Tururuwa fa. Sai mutumin ya ce ina kallon tururuwar nan ina jiran ikon Allah. Sai ga kwaɗo a cikin ruwa, cilok cilok cilok, ya zo gaban tururuwar nan, sai ya karɓi wannan dungulallen abincin nan da tururuwan ya karɓa, sai ya haɗe, sai ya koma ruwa. Sai wani ruwa ya ce a'a, da tururuwan da abincin duka ya haɗiya, sai ya shiga cikin ruwa. Can sai ga kwaɗon nan ya zo ya amayar da tururuwan nan, lafiyar ta ƙalau. Ita yau na ga ikon Allah. Sai mutumin nan yana cewa tururuwan nan, ya ayyatu namlu, ya ke tururuwa, me ya faru haka? Ya ce eh, Ubangiji Allah ne ya sa ni in je in nemo wa wani halittarsa a ƙarƙashin ruwan nan yake. Makafo ne dabban, ba ta iya yin kiwo. Allah ya ajiye ta ƙarƙashin ruwan nan, tsakiyar ruwa ne da gidanta. Amma zan nemo abinci in kawo, in na zo sai kwaɗon nan ya zo ya haɗe ni da abincin. Ni ban iya ruwa ba, in na shiga ruwa mutuwa zan yi. Kwaɗon nan shine kwale-kwale na, shine jirgin ruwa na, zai nutso da ni ya kai ni gurin wannan gidan wannan ƙwaron, sai in ajiye mishi wannan abinci, sai kuma kwaɗon ya transporting nawa, transporting ɗina kuma ya fidda ni. Wannan shine aikin da nake yi. Sai a karatun yana nuna mana wannan mai magana shine Annabi Sulaimanu alaihi salam, don shine kaɗai Allah ya bashi iko bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A mu'ujizansu suna magana da dabbobi, suna magana da ƙwari, suna magana da duwatsu, suna magana da bishiyoyi. An ce Annabi Suleiman ne. Kaga tururuwa tana ɗauko abinci ta kawo gaban teku, kwaɗo ya zo ya ɗauki abincin da tururuwan ya kai ƙarƙashin ƙasa a kai wa wani ƙwaro a ciyar da shi. Kaga wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Baba Gana Kyari, me ya kawo wannan batu? Batun abin da ya sana kawo shi, ko ka ciyar a dukiyanka ko kar ka ciyar, Allah ya alkawarin ciyar da bayinsa. Gwanda ka ciyar, hannun alherinka ya shiga. Saboda haka nan ba wai cikin watan Ramadana kawai ake so a yi sadaka ba, ba a cikin watan Ramadana kawai ake so a yi sallar nafila ko na farilla ba, ba a cikin sadaka watan Ramadana kawai ake so a yi infaq fi sabilillahi ba. Kullum ka dinga aikin alheri. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu fil amri ne mabni alal jam'i li kulli muslimin wa muslimatin ne ma'ana. Allah ce ya ku bayina musulmai, mazanku da matanku, aljanunku da mutanenku, kullun kullu kulliyan wa ahsinu fi tuli hayatikum, iya tsawon rayuwanku. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ubangiji Allah yana son bayi masu kyautatawa.
Don menene? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Inna rahmatallahi qaribun. Rahaman Allah, jin kan Allah, aljannan Allah yana dab da bayi masu kyautatawa junansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kataballahu al-ihsana ala kulli shay'in. Kataballahu ihsan ala kulli shay'in. Saboda haka ya al'umman mu musulmai, kar mu dinga kauracewa masallaci don Ramadana ya wuce. Kar mu dinga takaita ayyukan alkhairi don Ramadana ya wuce. Kar mu dinga yin bare-baren barna da sabon Allah don Ramadana ya wuce. Rabbur Ramadana huwa rabbu sa'iru shuhur wal awam was sanawat. Ubangiji Allah shine Ubangijin komi da kowa, Ubangijin kowanne zamani, Ubangijin kowanne lokaci. Allahu huwa zaman. Allahu huwa zaman. Saboda haka sai Allah ya ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, wa mahyaya wa mamati," muhallu shahid. Relevant to our topic, rayuwarmu da mutuwarmu kwaconkon na Allah ne. Saboda ba mu sani ba, abin da muka yi a Ramadan ɗin nan, Allah sa karɓeɓe ne tukuna. Allah ya sa karɓeɓe ne. Ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Kar mu fidda tsammani, kar mu fidda rabo a cikin rahaman Allah. Wallahi malam, satin nan da ya wuce Allah ya nuna min wani ishara. Ni ganau ne, ni jiyau ne. Muna yin tafsiri, yanzu mun rufe tafsirin saboda kusan Ramadana. Bayan mun gama tafsirin, wani bawan Allah ya same ni, ya ce, "Malam, a sa ni cikin addu'a. Na da buri." Na ce, "Me burin naka? Don in san alheri ne." Ya ce, "Kullum shekaru biyu uku nan in Ramadan ya zo, Allah yana bani, Allah yana fore min, ina yin iftar na mutane 200 zuwa 300. Bana na ga abun kakam haka. Amma ban ba da rai a cikin rahaman Allah ba, malam, sa ni cikin addu'a." Na ce, "La taqnatu min rahmatillah. In Allah ya yarda, tunda niyanka mai kyau ne, kai ma kai addu'a, mu ma za mu taya ka da addu'a." Kana ji na da kyau? Sai kafin kwana ɗaya, kwana biyu in zo Abuja nan, sai gashi ya buga mu waya. Yana faraha tun daga waya ɗin. Body language nasa is very nice. Na ce, "Wani lafiya?" Ce, "Malam, lafiya. Malam, na gode, na gode." Na ce, "Me ya faru ne?" Ya ce, "Kai malam, ka bari. Allah ya jarrabe ni. Allah sa in ci jarrabawa." Na ce, "To me ya faru?" Ya ce, "Malam, ka tuna na ce ka taya ni addu'a, Allah ya bani abin da zan yi iftar kamar yadda na saba a kowane shekara?" Na ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Ai Allah ya bugo min miliyan 10 kyauta. Tun da uwata ta haife ni ban taɓa samun 10 million a dunkule, ba aikin gwamnati ba, ba wani ƙwadogo daban ba, a ce kawai nawa na kai na 10 million, tun da uwata ta haife ni ban taɓa samu ba," ya ce. Na ce, "Allah kenan, ku mai da hankali da Allah. Yanzu kuma Allah ya jarrabe ka, muga yadda za ka yi." Ce, "Wallahi malam, tuni na kira babban ɗana, na ce ba ni estimate ɗin iftar namu. Ya ba ni 3.25, ya ce maza ka ɗauka wannan tukuna. Ya ce ina mai nama? Ya ce gashi kuɗin nama na the whole period na wannan azumin. Ya ce Allah ya jarrabe ni da ganga. Ka duba ikon Allah. Wallahi ce lokacin da aka jefa masa wannan 10 million account nasa ɗin, babu 100 account ɗin. To irin wannan Allah yana jarraban bawansa. Irin wannan jarrabawa in ba mu yi hankali ba sai mu yi tuntuɓe. Kaga ka ce wa Allah ka bani abu kaza zan yi wa addininka aiki, ka bani abu kaza zan taimaka wa bayinka akan abu kaza, tunda kace mu taimaka wa junanmu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya ce to mu ai ba komai ba ne a gunmu, ga wannan. Sai ka jefa shi 10 million, miliyan 10 a dunkule, kuma fi sabilillahi, ba cuku-cuku, ba magu-magu, kyauta ne daga Allah. Kawai ya ji kiririn account ɗinsa, da ya duba ya ce wallahi malam ban yadda ba. Tsakanin sallan la'asar da magariba ne ya ce aka jefa masa wannan 10 million ɗin account ɗinsa. Allah sa ga abokinsa babban accountant ne, ya ce wani dala duba mu wannan figan. Ya ce ah, sai ce ai 10, ba ga 00 na tsakiyar uku ba? Ya ce na gefen ma ba ga uku ba, zero nawa ne? Ya ce zero shida ne.
To ga wanda zero ɗaya nawa ne? Bakwai ne. Ce ai miliyan 10 ne. Ya rufe ya zauna, ya yi kin ba zai iya magana ba. Kaga wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Innal insana li rabbihi lakanud. Ban samu ayan ba. A'a, ɗan adam in ya samu alheri fa manu'an da jaza'an. Ya jama'atal muslimin, Allah taskansa a buɗe yake, ba komi ba ne a kun Allah. Me yasa na kawo muku wannan misali guda biyu? Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutumin nan ko zuwa na Abuja na har yanzu take buga mu waya, malam ni kan dai na tsallake rijiya ta ba ni ce ya ce duk abin da iftar ɗin yake nema, ya ce na riga na yi saranda da nasu gaba ki ɗaya. Na ce kai sa'a da kai romon kafa da kunne da rawan kafa akan 10 million ɗin, sai Allah jarrabe ka. Sai Allah ya yi withdrawing ɗin wannan 10 million ɗin hanyar da baka sani ba, sai kuɗin ya shashanci gaba ki ɗaya, sannan kuma Allah yana bin ka bashi. Jama'a, mun yi wa Allah alkawura da yawa cikin watan Ramadana, mu jira sakamako a gun Allah. To kai da kana jiran alheri a gun Allah, ka yanke alheri. Saboda haka darasinmu na yau shine ahwalul muslimina ba'da shahrur Ramadan. Yaya halayen musulmai take bayan watan Ramadana? Ka roƙi Allah a Makka, ka roƙi Allah a Madina, ka yi sadakan nono, ka yi sadakan dibino, ka yi sadakan waina, ka yi sadaka iri-iri don ɗaya Allah ya biya maka buƙatanka, kana jiran sakamako. To ya Ramadan zai wuce kuma kai ka yanke? To kai kana so Allah ya yanke maka? A'a, ba na so. To kar mu yanke aikin alkhairi. Wa abudullaha fil laili aw nahar, wa abudullaha fi ramadana wa ghair ramadana. Anna rabbur ramadana huwa rabbu sa'ir shuhur wal a'wam wa sanawat. Saboda ka ƴan uwa musulmi, mu dinga tafiya da aikin alheri dare da rana, da'iman wa amadan, da'iman wa abadan wa sarmadan. Ubangiji Allah yana duba zukatanmu, yana duba ƙudurin niyanmu a cikin zukatanmu. Ubangiji Allah mai ganin dama ne, fa'alun lima yuridu, yaf'alu ma yasha. Allah ya halicce mu ne mu bauta masa kwacankon dare da rana, bana da baɗi, yanzu da anjima, yau da gobe. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce musu rayuwata da mutuwata gabaki ɗaya na Allah ne. Shi yasa wani malami, Allah ya saka masa, wani babban shehin malami ya rubuta littafi mai kusan volume nawa ne zan ce, sunan littafin shine Addini wal Haya. Addini wal Haya. Rayuwa da addini babu abin da ya raba su. Rayuwar ɗan adam mutum musulmi ibada ne, mutuwanmu ibada ne, cinmu ibada ne, shanmu ibada ne, darenmu ibada ne, rananmu ibada ne, baccinmu ibada ne, farkenmu ibada ne. Kullu hayatina ibadatun shari'atun. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kar mu yi ƙasa a gwiwa saboda Ramadan ya wuce, mu sakankance, mu zama sakakku, gafalallu, mantattu, mu shiga sharholiya da baɗala da munanan ayyuka don kar mu rushe ayyukanmu na alkhairi, kar mu toshe kofanmu na alkhairi. Ba mu san irin ƙofofin alkhairin da Allah ya buɗe mana ba a sakamakon aikin da muka yi na watan Ramadan al-Mubarak. Kaifa kana halul muslimin ba'da shahr Ramadan al-Mubarak? Kaifa kana? Ni ma in duba nawa in saurara, kai ma ka duba naka ka saurara, ke ma ‘yar uwa musulma ki duba ki juya ka saurara, ki saurara yaya halayenmu zai kasance bayan watan Ramadana. Ai alaman tuba ne. Mun yi tuba, mun yi tuba, mun yi kuka da hawaye a masallacin Makka da Madina da masallacin anguwa. Malam yana kunuti, ana kuka da hawaye, an yi nadama, an kawo tuba. Kuma Ramadan sai ya wuce, kuma sai ka sakankance, ka koma barna, kifi ya koma rijiya ko kifi ya koma ruwa. Haba jama'atar musulmi, Allah za mu yaudara?
Allah za mu yi wa dabara? Allah za mu yi wa wayo? Nastamirru bi a'mal khairi wal hasanat fi Ramadan kazalika wa ba'da Ramadan. Rabbu Ramadan huwa rabbu kulli shay'in wa malik kulli shay'in. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, wannan darasi wato ana matsan guna ne da manta. Halayenmu da ɗabi'unmu na alkhairi kar su canja. Yanda muke yin haba-haba da addinin Allah da shari'an Allah da bayin Allah wajen kyauta, lalle mu kwatanta walau ba'da Ramadan. Ubangiji Allah, ka karɓi ayyukanmu na alkhairi da muka gabata cikin watan Ramadana. Ya Allah, ka ɗaura ayyukanmu ala mizani ihsani na yawmal qiyamati. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وصدقاتنا وإنفاقنا وإفطارنا وسائر أعمالنا الخيرية. اللهم ربنا تقبل منا وأرض عنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Mun yi dogon addu'a ga MD ko kuma president na Al-Ansar wato Foundation da kuma sauran jami'an wannan gida gaba ɗaya. Mun muku dogon addu'o'i a kusan da yawa daga cikin topic namu. Muna fata, Allahumma ajib du'aina wa qadi hawaijina wa aslih balana faghfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna ya zul manni wal karami. Allahumma faghfir li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa ikhwanina wa akhwatina wa asdiqaina wa ahibaina wa ulama'ina wa shuyukh dinina wa kubara'ina wa jami'il muslimina wal muslimati alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bi risala wa matu ala dhalika ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna siyamina wa qiyamina wa sadaqatina wa sa'iri a'mal khairiyya. Allahumma rabbana inna tubtu ilayka wa anta tawwabur rahim ya arhamar rahim wa ya rabbal alamin. Allahumma rabbana, Allahumma qadi hawaijina wa aslih balana يا أرحم الراحمين. لا يقضي حوائجنا إلا أنت، ولا يصلح بالنا إلا أنت، ولا يغفر ذنوبنا إلا أنت. تقبل منا يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.